Gundumar Galadi da ke cikin yankin ƙaramar hukumar Shinkafi a jihar Zamfara yanki ne da ya shahara wajen noman dankalin Hausa, wato ku da ku. Ɗimbin manoman yankin dai ne kan duƙufa ga noman dankalin a duk shekara a matsayin babbar hanyar samun kuɗaɗen shigarsu da kuma wadata ƙasa da abinci. An yi kiyasan cewar ana noma dankalin da kuɗinsa ya kai naira miliyan 500 zuwa miliyan 600 a yankin duk shekara.
Shi wannan dankali shine wanda ake shukawa lokacin da ake cire shuka, tun ana cire shuka ta masara. Shi ana ware irin wannan wurare ne, ba a sa masa komai sai dankali. Idan aka saka dankalin, za a zo a yi masa noma na ɗaya, a yi masa noma na biyu, a yi masa noma na uku. Yayin da aka ɗauke ruwan sama, za a dawo a bi shi a yi masa wani noma da ake cewa noman huri, wanda ƙasa ba ta ɓarewa haka.
Mun ka dasa shi tun yana ɗan ƙarami, za mu ci gaba reno ne, mu nome shi, mu nome, mu gyara, mu komi komi reno ne. Ina ɗiba hotuna da yawa ko a ƙa'idar mu nomu dankali mu ɗiba wata 7.
To sai dai la'akari da irin ɗimbin dankalin da ake nomawa a yankin da kuma rashin hanyoyin adana shi na zamani ya sa manoma akasari kan sayar da shi a nakashe, kasancewar baya da jimirin ajiya a gargajiyance.
Kuma muna roƙon jama'a masu kuɗinmu da wasu manyan mu haka, ko 'yan siyasa ko wasu kamfuna, su taimaka su yi mana irin wannan kamfanin domin mu amfana da mu da jama'a.
Shugaban Majalisar Ƙaramar Hukumar Shinkafi Alhaji Sani Galadima da uban ƙasar Galadi Sarkin Yamma Alhaji Murtala, waɗanda suka jaddada matsayin yankin a fagen noman dankali a ƙasar nan, sun yi kira ga gwamnatin tarayya da ta duba yiwuwar tallafawa manoman, musamman ta hanyar sanya su cikin shirin nan na Anchor Borrowers don haɓaka ƙwazon su.
Idan a ce ita federal government za ta shigo ta buɗe kamfani wanda za su rinka saye ga manoman ga su tallafa musu kayan su noman, tabbas ko duk Najeriya ba ma Najeriya ba, ko duk makwabtan ƙasashenmu, Shinkafi Local Government tana iya cewa da dankali.
A diba matsayin Galadi game da dankali. Duk wani gari nan mu muna taimaka ma Najeriya, ba wai wani yanki ba kawai. Najeriya gaba ɗaya wallahi game da dankali muna taimaka mata.
Manyan kasuwannin jihar Zamfara dai kan kasance tashoshin hada-hadar dankalin na Hausa da kuma yin safararsa zuwa sassa daban-daban na ƙasar nan har ma da wasu ƙasashe makwabta a duk lokacin da kakarsa ta kama. Shugaban ƙungiyar masu sana'ar dankali a kasuwar ƙasa da ƙasa da ke garin Shinkafi ta jihar Zamfara, Malam Labbo Sama'ila, ya ce kimanin tirela 50 zuwa 100 ake lodin dankalin kowane mako daga kasuwar zuwa sassa daban-daban na ƙasar nan har ma da wajenta.
Akwai jamhuriyar Nijar suna wuce da shi da nan har can cikin wajen Agar da Faransa ɗin na Sahara ɗin to ana zuwa da shi. Kuma nan wanga ɓangare mutane suna ɗauka su yi Kano da shi, su wuce har zuwa dai har Maiduguri da lokacin da aka zama lahiya duk ana yi can da shi.
Baya ga bunƙasa tattalin arzikin manoma da inganta sha'anin samar da abinci, noman dankalin na Hausa ya kuma samar da sana'a ga ɗimbin jama'a tun daga diloli, dillalai har ya zuwa ga masu kasashi ƙwarya-ƙwarya a kasuwanni.
Mun ga jari nan da ya muna mu sai buhuwan nan da yawa. Za mu sarrafa su da sauƙi, mai sai ya ga yana samun sauƙi.
Manoma dankalin Hausar dai da jagorori a yankin ƙaramar hukumar Shinkafi ta jihar Zamfara sun yi amanar cewa matuƙar gwamnati ta baiwa wannan muhimmin ɓangare kulawar da ta dace, zai taimaka gaya wajen inganta tattalin arzikin jihar da ma na ƙasa baki ɗaya. Jamilu Ibrahim Gusau.